إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 10 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 11 shekara ta 2025. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 1046 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafi Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun sunnan manzansa alaihi salatu wasalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da babba Malam Albani ya assasa don manufofin da awarsa ta salafiya. Allah ida nufin malam ya ji kansa, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna cin Kitabul Magazi, inda muke bayanai game da kissa yaƙin Badar, a inda a makon a jiya mun kwana ne hadisin Abu Sa'id Al-Khudri ko? To amma kafin nan, jiya ba mun tashi an mun tambaya wajen mutum ce bari mu mai hadisin da ke farkon babi din, inda ya ce qala haddathana Khalifa qala haddathana Muhammad bin Abdullah al-Ansari qala haddathana Sa'id an Qatada an Anas radiyallahu anhu qala mata Abu Zaid wa lam yatruk aqiba wa kana badariyan. Wannan hadisi an samu da Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce mata Abu Zaid, Abu Zaid ya rasu, wa lam yatruk aqiban, bai bar aqib. Abin ke nufi aqib shine mene? Baya. An cewa na bai da baya ko ya bar baya, me ake nufi da wasu kenan? Ya bar ƴaƴa maza ko mata ko duka ko jikoki, su ne aqib. To ya mutu bai bar aqiban ba, shi ne ma'anar shi bai bar baya ba. Shi ne Allah ke faja alaha kalimatan baqiyatan mene fi aqibi ay fi zurriyyatihi. An fahimta ko? Don an gane wajen ko? To malai ce qala haddathana Abdullah bin Yusufa qala haddathana al-Layth qala haddathani Yahya ibn Sa'id an Qasim ibn Muhammad an ibn Khabbab anna Aba Sa'id bin Malik al-Khudri radiyallahu anhu qadima min safarin faqaddama ilay ahlu lahman min luhum al-adha faqala ma ana bi'akilihi hatta as'ala, fanṭalaqa ila akhihi li ummihi wa kana badariyan Qatadah bin Nu'man fas'alahu faqala innahu hadatha ba'daka amrun naqad lima kanu yanhauna anhu min akali luhum al-adha ba'da thalathati ayyam. Wannan hadisi shi jawon karanta shi dan maimaici ne kawai, cewa babin wannan hadisi aro daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ƙara masa yadda, kadiman min safarin, ya dawo daga wata tafiya da yi, faqaddama ilaihi ahluhu lahaman min luhumil adha, sai iyalansa suka gawo mai, kaddama suka gabata mai, suka kawo mai nama daga cin naman layya. Faƙali sai ce ma ana bi akili hatta as'ala. Kenan an samu turjaci da tsakanin shi da iyalan kenan, ko ba haka ba? Sai bai gamsu da nasu bayanan bai ce sai ya je ya tambaya tukuna. Fantalaka ila akhihi al-ummi, sai je wajen dan uwansa suka haɗa mahaifiya guda ɗaya, Shine akhihi li ummi, dan uwansa ga hada mahaifiya ɗaya, babansu daban-daban. Wa kana badariyan, shi dan uwan nasa ya kasance ya yi halarci yaƙin Badar. Me sunan dan uwansa? Ya ce Qatadata ibn Nu'man, wato shine Qatada ibn Nu'man. Fasa'alahu, sai tambaye shi, faqala, sai ya ce innahu hadatha ba'daka amrun, ai wani lamari ya faru bayan baka, naqadul lima kanu yunhauna anhu, warware abin da suka kasance da ana hana su akai, min akali luhumil adha ba'da thalathati ayyam, na cin naman layya bayan kwana 3. An fahimta ko? Shine farkon farkon zuwa manzon Allah Madina, idan kai layya dole naman layya ya kare a cikin kwana 3, da ranar sallah da kwana 3. Bayan kwana 3 kuma to shikenan ya zama naman waɗansu. Me yasa aka yi haka? Saboda a wadata waɗanda ba su da shi, masu da shi su samar mu shi. Saboda idan aka ce a bar abin a sake da ake yanzu haka, wannan da shi sai ka ga har wajen wata nawa yana cin naman layyan shi, shi da iyalansa, a daidai lokacin da wani ko na sallan bai samu ba sai dai ji ƙanshi. To da aka sa wannan doka, kamar da malamai ke bayani, sai lazimta to dole dai dole sai ka rabar da shi, tunda dai ba za ka zama ka cinye naman na a kwana 3 ba, kai da matarka guda ɗaya ko ɗanka guda biyu, dole sai zama sai ana rabar da shi. To da Allah ya buɗa wa musulmi zama ko kusan kowa na da damar layyar, shine sai aka wuri cewa to kowa na iya ci, ya yi sadaka, ya yi kyauta, kuma ya ma aji san da ya ga dama. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kenan an share wancan hukunci din. Wannan ɗaya ne ga cikin suran da malamai suke cewa na annasku. Yanzu wannan nasku sunna bi sunna ne kenan. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan sunna, domin kaga shi a hadisin Nu'man ya nassanta cewa ba a daka. Ina fata ko ya cewa qad hadasa amrun ba a daka naqadun lima kanu hauna anhu, an hana amma yanzu an ba da dama. To wannan ba kuskure ba ne, ba kuma matsala ba ne, ba kuma tifka da warwara ba ne. Ina fatan fahimta. Kamar yadda yake a Qur'ani akwai annasku. An fahimci wani abun ko? Shine wani hukunci ya gabata, Allah ya saukar da wani hukunci daga baya wanda ya shafa wancan hukuncin ko rage mai faɗi ko ya bashi a ɗaiɗaikun wasu abubuwa. Wannan babu laifi, suna tana ana wannan ya tabbata. Allah ma da kace ma nan sak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Jawaban fahimci wani abun ko? Ba tubka da warwara ba ne. Ina faɗin haka ne saboda masu tunkara Ƙur'ani, yadda su ɗan masu suka ke tunkara sunan manzan Allah da tomuce tomuce ko, to haka akwai fa Yahuda da Arnawa da su kuma Ƙur'ani suke wannan tubka da wara ɗin. Ina fatan fahimta. Ma'ana shi suke tunkara da irin wannan shibohi ɗin. To daga cikin shi wanda suke kawo shine maganar nasku, cewa ta ya za a ce in Allah ne saukar da Ƙur'ani yau ya ce kaza, gobe faɗi sabaninsa. Tambayar da suke kenan da sauran series na tambayoyi bai kamata in jiho muku su ba, amma ne ta bayyana. To kuma kan ce wannan ai ba wani matsala ba ne, hasali cikar rahama ce ma. Ina fatan fahimta. Yau a sa maka doka, bayan an sa dokar sai kuma a kawo maka wadda tafi wannan sassauci ko da tafi waccan zama alkhairi. Yanzu an samu tuka da wurare? Eh, mai yiwuwa da an ce maka kullum sai an ga cire maka ₦50 ko ₦100 a cikin account ɗinka. Daga sai aka ce kai wannan ya tsanani, an fasa cire ₦50 ɗin nan, ta koma ₦20. Za a ce tafka da wura MTN ta yi ko kuma banki suka yi? Eh, an ɗauke kai daga mene? Daga wani zafi, hukunci mai zafi zuwa mene? Mai sauƙi. Mai yawa ka rubuta "Thank you MTN", ko ba haka kai godiya. Shine Allah ce ma nan sak min ayatin aw nunsiha, sai ce mene? Na'ti bi khairin minha aw mithliha. Duk wata aya da muka ga mun soke ta ɗin nan, to za mu zo da wadda tafi ta alkhairi ne. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ko kuma mu kawo wadda take irinta a wajen alkhairi, amma wannan kuma tafi wancan dacewa a wani lokaci din. Babban misali malam, da mata me ake musu idan suka mijinsu ya mutu? Ta kaba ya suke ta kaba? Shekara ɗaya ko me? Ku ja mun ayar.
Walladhina tafaffawna minkum yadharuna azwajan ko wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Ina fatan fahimta. Allah ce wanda wasiyar da aka ba mata in an mutu an ba su shine su zauna a gida shekara ɗaya dindi ba tare da sun fita ba. Wannan shine asalin takaba farkon musulunci kenan. Daga baya sai Allah ya sauke shi mene? Arba'ata ashurin wa ashara. To yanzu wannan tufka da wawara ne? Kuna fahimta? Ba tufka da wawara ba ne. Menene? Annaqal ne min hukumin ashad ila akhaf. An tashi da hukunci ne wanda yake da wato yana da nauyi, aka dawo da zuwa kan wanda bai fi shi nauyi ba. To yanzu wannan in kana da hankali, rahama ce ko azaba? Rahama ce. Gwaninta ce ko rashin gwaninta? Gwaninta ce. Ina fata kun fahimci wannan abu. Matan aka masu da sun yi zina, mai hukuncin su? Famsikuhunna fil buyuti, mene kuma? Hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabilan. Da ɗaurin rai da rai ne. Yanzu sai aka ce mene? A mata bulala 100. Aka soke ɗaurin rai aka mai da shi mene? Bulala 100. Yanzu kaga an samu annasku kenan. Amma in ka kalla an tashi ga hukunci mafi zafi an koma mene? Mai sauƙi. To da haka annasku ba tufka da wara ba ne kamar da falasifa da wasu daga cikin mu'tazilawa da mulhidai suke fahimtar shi, ba wannan ba ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. To kamar da muka faɗa jiya, kaga ita layye da muke magana a wannan hadisi a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo. To kuma abin da ya tabbata a gare mu a cikin Ahlus sunna shine sunnan manzon Allah na iya zuwa ta yi bayanin wasu ayoyi da sharhin su na Qur'ani, tana iya da wani hukunci sabo tangal wanda ba shi a cikin Qur'ani. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma dukkan su daga Allah ne madaukakin sarki. Nan ne shine dan musu kai ke makalewa, saboda wasu malaman ba su yi mai irin wannan jawabin cewa sunna yadda take kawo sharhin Qur'ani ko to tana da ƙarfin ta kawo mene? Ta kawo hukunci sabo wanda ba shi a cikin Qur'ani, kamar zakar da kai kwata-kwata ba ambatanta a Qur'ani, amma annabi ya zo karantar da cewa gashi. To annabi a matsayin shi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya bashi wannan damar. Don Allah ce wa qul ati'ullaha wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum. Dole ku Allah ku masa da ina wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizuna. Ina fatan fahimta. Dan yin da'a da Allah ga manzo Allah duk abu guda ɗaya ne. Da haka hadisi na da iko kawo sabon hukunci tingal. To amma cewa da wasu malaman ke cewa a'a sunna ta zo ne ta sharhin hadisi Qur'ani, na'am akwai wannan magana, amma sai ku ƙara da ta'arifin da malamai ke cewa kuma tana kawo hukunci mene sabo wanda ba shi a cikin Qur'ani. Allah sa kun fahimci wannan abun. Don haka kuma ba tibka da warware ba da Qur'ani, domin a Qur'ani akwai inda Allah ce ka ai zakka kono ne? Ba inda Allah ce ka ai zakka kono ko ba ka ba? Akwai inda Allah ce ka ai layya ne? Ba inda Allah ce ka ai layya. To manzon da aka aiko mana sai zama shi zo da wannan bayanin. Shi kuma Allah ya bayanin cewa baya yin wani abu sai abin da aka mai wahayi. Wahayi nan ko zai zama yana cikin Qur'ani ko kuma ya zama wanda Allah ya nuna masa a fahimta shi da cikin Qur'ani da sunna din. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To karatu daga malam ce qala haddathana Ubayd bin Isma'ila قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه قال قال الزبير لقيت يوم بدر عبيدة بن سعيد ابن العاص وهو مدجج لا يرى منه إلا عيناه وهو يكنى أبا ذات خرش فقال أنا أبو ذات الخرش فحملت عليه بالعنزة فطعنت في عينه فمات. قال هشام فأخبرت أن الزبير قال لقد وضعت رجلي عليه ثم تمطعت فكان الجهد أن نزعتها وقد انثنى طرفاها. قال عروة فسأله إياها رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاه. فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أخذها ثم طلبها أبو بكر فأعطاه، فلما قبض أبو بكر سألها إياه عمر فأعطاه إياها، فلما قبض عمر أخذها، ثم طلب عثمان منه فأعطاه إياها، فلما قتل عثمان وقعت عند آل علي، فطلبها عبد الله بن الزبير فكان عنده حتى قتل. Wannan hadisin kamar da kaji daga Ubaidullah bin Ismail, daga Abu Usama, daga Sham da Urwa, daga babansa shine Urwatu dan Zubairu ko yau ce kala ce qala Zubairu, Zubairu ibn Awam ce laqitu yawma Badarin, ranar yaƙin Badar na haɗu da Ubaidata ibn Sa'id ibn As, wani mai suna Ubaida dan Sa'id dan As, wa huwa mudajjajun, ya sha ya wato mudajjaj, ya kulla ya rufe kansa gaba ɗaya da makamai. Ina fatan fahimta. Akwai wani fim da muka ana yara, wani kwamando ne ko wani fim da ya ɗauko nan duk an cika ko ina da makamai. Ina ba to mudajjaj shine mutumin da ya ci ɗammara da makamai. Yau mudajjaj ya ci ɗammara da makamai. La yura minhu illa ainahu, ba a ganin komai a jikin shi sai idanun kawai kake kallo. Ma'ana hatta kan an sa kwalkwali an rufe, sai idanun kawai kake hangowa. Sai ce wa yukuna aba zatil karish, ana mai alkunya da Abu Zatil Karish. Faƙala sai ce ana Abu Zatil Karish, sai zo yana alfahari cewa ni ne Abu Zatil Karish. Fa hamaltu alaihi bil anaza, sai Zubair ce sai ni kanshi da wato wata wani kwagiri ko kuma wani mashi, a faɗa an tufi ainihi, sai na soke shi a idansa, famata, sai mutu sakamakon wannan. Duk alfahar nashi ma gashi an buge shi. Kun fahimta? Qala Shamu, sai Shamu ke cewa fa akhbirtu, an ban labari, anna Zubair qala, cewa sai na Zubair yana cewa laqad wada'tu rijli alaihi, na sa kafata akan shi, thumma tamatta'atu, sai na ja. Tamatta shine jan abu da hannu, jan hannu haka, na ja shi haka. Fakanal jahada an naza'atuha, sai zama cizge ta wannan, cizge wannan mashi da na caka mai ido, sai zama abu ne mai wahala. Wa qansana darfahu, kuma gefe hancin ko in ce kunnuwan na mashi din duk sun lankwashe. Mai yiwa wajen bugawa, wajen makaman karafunan da suka rufe idanun, watakila nan wajen ya sa suka lankwashe din. Kun fahimta abun ko? To fito da su zai dan sha wahala ce, sai da nan sha wuya wajen cire wannan mashi nawa daga idan wannan abokar shi din. Qala Urwa, sai Urwa ke cewa fasa'alahu iyyaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayi Zubair cewa ina mashin da ka kashe Abu Zati Karshi, Ubaidatu bin Wani bin Sa'id ɗin nan. Fadahu, sai annabi sai ba manzon Allah wannan mashi din. Manzon Allah sai zama ya gyara mashin ya aje shi kaman abu na tarihi kenan. Falamma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Allah ya shirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, akhadha, sai shi Zubairu zai ɗauki kayan shi kenan. Ya fanci ba manzon Allah ya ansa ba ne, ya mallaka. Kun fahimta ko? Shi yasa sabai ba su mai ja in ja ba, ya zo ya ɗauka, sai dai an ajiye ne abu kamar na tarihi ne. Sun maɗalaba Abubakar, ana nan kuma Abubakar sai ce ina mashin nan da ka kashe Abu Ubaida, abu za ta karshi ɗin nan. Fa'adahu, sai ya ɗauko sai ba sayyidina Abubakar. Falamma qubida Abubakar, da Allah ya shirin Abubakar, sa'alaha iyahu Umar, sai Umar ya sake cewa ka bani wannan mashin neman aji a wajena. Fa'adahu iya, sai sake bashi. Falamma qubida Umar akhadha, da aka an shirin Umar sai Umar sai ya zo ya ɗauki wannan mashin. Sun madalabaha Uthman mai, sai Usman ya ce ka kawo mun mashin nan. Fa'adahu iya, sai bashi. Falamma qutila Uthman, da Usman ya aka shi sai na Usman, waqat inda Ali, sai wannan mashi ya fada hannun iyalan gidan Sayyidina Ali. Fa fadalabaha Abdullahi bin Zubair, Abdullahi dan Zubair dan Awwam din kenan, lokacin baban nashi ya rasu kenan, sai je ce a bashi wannan mashi na baban shi da ya kashe Ubaidatu bin Ibn Sa'id.
Kun fahimta ko? Fa kanat indahu, sai zama wannan mashi ya kasance yana hannun Abdullah dan Zubair hatta qutil, har shi ma aka zo aka kashe shi a nan garin Makka. Yau an fahimci wani abu? Kun fahimci hadisin? To shi hadisin mahallin shaɗin shi ke mene? Shine cewa Zubair yana ga cewa suka halarci mene? Yaƙin Badar. Har kuma sun buga da wane? Ubaida ibn Sa'id bin As, wanda aka yi laƙabi da mane? Abu Zatil Karish. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Waya Allah wannan mashi da manzan Allah ya sa aje a wajensa, dan ina cewa ya Allah ne saboda ban ga masu sharhi wanda ya faɗi dalilin riƙe shi a wajensa ba. Kun fahimta? Me wa manzan Allah aje shi saboda ko tarihi ko ta maslaha dai da aka je, wanda watakila ba zai wuce wannan dan aje tarihi din ba. Kun fahimta? Sannan manzan Allah ba ya ansa dindindin ba, da ya ansa dindindin ne to ai kaga mallaka zai ne mai bashi ne ko a siya. Ina fata kun fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. Malik qala haddathana Abu al-Yamani qala akhbarna Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Abu Idris A'idullah ibn Abdullah anna Ubadah bin Samit wa kana shahida Badaran anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala bai'uni. Wannan ya samu daga Abul Yaman, daga Shu'aibu, daga Zuhri, ya ce Abu Idrisa ya ba mu hadisi, shine Aidullahi ibn Abdullah, anna Ubadata bin Samit, ya Ubada dan Samit, wa kana shahida Badran, shi Ubada ya kasance ya halarci yaƙin Badar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su bayi'uni, ku yi manu baya'a. Kun fahimta? Wannan hadisi mun kanta shi a baya can ko? Yawwa, to wannan hadisi shi ma yana so na mana Ubadah bin Samit shi ma yana ga cikin wannan halarci yaƙin Badar. Malace qala hadathana Ibn Bukair qala hadathana Layth an Uqayl an Ibn Shihab qala akhbarani Urwa bin Zubair an Aisha radhiyallahu anha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna Aba Hudhaifa wa kana mimman shahida Badara ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama tabanna Saliman wa ankahahu bint akhihi Hindan bint al-Walid bin Utba وهو مولى لامرأة من الأنصار كما تبنى رسول الله صلى الله عليه وسلم زيدا، وكان من تبنى رجلا في الجاهلية دعاه الناس إليه وورث من ميراثه حتى أنزل الله تعالى ادعوهم لآبائهم، فجاء السهلة النبي صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث. To wannan hadisi ma ya samu daga Yahya bin Bukair, daga Laithu, daga Uqayl, daga Ibn Shihab, shi kuma ya ce Urwa dan Zubair ba shi hadisi, ya ce an Aisha radiyallahu anha, daga Nashi Allah kara mata yarda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, matar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anna Aba Hudhaifa, cewa Abu Hudhaifa dan gidan Utuba kenan, wa kana mimman shahida Badar, shi Abu Hudhaifa yana ga cikin wanda suka halarci yaƙin Badar ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tabanna Saliman, ya mai da Salim ɗansa. Tabanni shine ka mai da wanda ba dangin iya ba na baba cewa ya zama ɗanka. A jahiliya ana yin haka. Kana da bawa sai ka yanta da sai ka ce da shi mene? Ya zama ɗanka. Kun gane? To shi Abu Huzaifa yi wa Salim irin haka. Wa an kahahu binta akhihi Hindan, sai auren mai kuma da ‘yar ɗan uwansa mai suna Hindu bintal Walid bin Utuba, ‘yar Walid ɗan Utuba, wato Hindu bintul Walidi ibn Utuba, shi kuma mene? Abu Huzaifa ibn Utuba. Kun gane? Da Walidu da Abu Huzaifa ubansa ɗaya, Walid bin Utuba, Abu Huzaifa ibn Utuba. To shi ka kumanta shi Walidu yana ga cikin wanda aka fara kashewa a ina? A yaƙin Badar ko? Ya ga cikin suka mubaraza aka aika da shi lahira, wanda Aliyu shi ya tara ko sai na Aliyu ya kashe lahira. To shi wannan Abu Huzaifa yana shine aurar da yar shi kenan ga tsohon ɗan shi kenan da ya ce tunda ya mai da shi ɗan shi. Kuma a jahiliya idan ka ce na ka mai da shi ɗanka, shi kira zama ɗanka ɗin. Allah sa kun gane karatun.
Aka ce tabanna Saliman, ya mai da Salim ya zama ɗansa, wa ankahu binta akhihi Hindan binta Alwalid bin Utuba, ya auren mai da ƴar ɗan uwansa mai suna Hindu, ƴar Walid ɗan Utuba. Wa huwa maulan limra'atin min al-ansar. Nan wani iskali yake cewa kuma sai aka ce shi dai Abu Huzaifa ɗin a Salim ɗin nan bawa ne, yantaccen bawa ne wata mata cikin Ansarawa. Wal shi kuma Abu Huzaifa mutum ne ba muhajire, ɗan garin Madina, a ɗan garin Makka. Kuma can a baya mun karanta cewa suna tare da Salim tun wancan lokaci ɗin. Wala alamu, har zai ban samu wani bayani gamsasshe game ya aka yi wannan abun ba, duk da aini ya ce babu iskali a ciki, amma tunda za mu sake haɗuwa da hadisin a nan gaba, mai yawa ma tattauna matsala ɗin, ya aka yi aka samu wannan nasaba zuwa guda biyu a wajensa. An danganta shi zuwa ga Abu Huzaifa, an danganta zuwa ga wannan mata kuma cikin Ansarawa ɗin. Allah samu dace. Sai ce kamata banna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zaidan. In ba gane shine kamar yadda manzon Allah ya tabannin Zaid. Zaid bin Harisa, annabi ya ce ya mai da shi ɗansa shi ma, har ana ce da shi Zaid dan Muhammad. Wa kana man tabanna rajulan fil jahiliya, ya kasance duk wanda ya mai da wani mutum a jahiliya mai da shi ɗansa, ko da ba shi ya haife shi ba, da ahun nasu ilai, sai mutane sun ga kiran shi su danganta zuwa gare shi. Sai a ce Zaidu ibn Muhammad, Salim ibn Abi Huzaifa. Wa warithahu wa waritha min mirathihi, kuma zai gaji wannan wanda ya ce ya mai da shi ba ɗansa ɗin. Sai malai ya ce hatta anzalallahu ta'ala, Aisha ta ce har sai da Allah ya saukar da wannan aya, ud'uhum li abaihim, ku daina kiransu da sunan waɗanda suka masu tabanni, sai dai ku kira su da sunan asalin iyayensu. Sai aka soke wannan hukunci din. Da farkon musulunci ya halasta ana yin haka din, daga baya sai Allah ya saukar doka cewa kar a sake yin haka, kowa a kira shi da sunan babansa. Ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah, fa lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. Ya kun fahimci wannan abun ko? Da haka a nan ma muke gyara wannan abun da boko suka kawo na kiran mata da sunan mazajensu ba daidai ba ne. Kana da mata sunanta Maryam, kai kuma sunanka Bici misali, ko ba haka ba? Sai ka Mrs. Bici ake cewa ko Mrs. Bici, sai a ringa kiranta da sunan mai gidanta, ko da ke ko budurwa bai da ita, bai kamata a buga misali da shi ba. Ina fatan fahimta. Yawa, to kaga wannan yana ga cikin abubuwan da ya kamata a kawo gyare-gyare a cikinsa. Kun gane? Shi sa muka ce hatta wannan abin da ake za ka cika form a ce maka son ne ko menene surname, ko ba haka ba? Ma'ana ka fara kira sunan babanka. Shi a al'adar Bature, in abin da ke fahimta, shi yana ganin girmamawa ne. Ina fahimta haka ko ba haka ba? Shi a gan shi menene? Girmama ne ka fara rubuta sunan babanka. Ko mu ci abun ko? Da haka ma za ka su samu sunan waɗansu mutanen ya ɓace, sai sunan wa? Sai sunan baban shi. Kun fahimta? Za ka na cewa wane, sai ka ji ana kiran sunan baban shi har sunan shi ya ɓace, in ba a takarda ko abokan shi na firamare ba, kafin a fara surname ɗin suna aka san sunan shi na asali. Wannan ba daidai ba ne gaskiya jama'a. Abin da yake daidai shine abin da ke cikin littafin musulunci, shine a kira mutum da sunan iyayensa. Ud'uhum mansubina ila abaihim, ku kira su ku danganta zuwa ga iyayensu. Wannan shine abin da Allah ya ce. Haka kuma magabatanmu duk muka gani ana yi. Ina fatan fahimta. A cikin sunan manzon Allah da katun muke hadisai muke karantawa, ana kiran ɗa ne sai a danganta zuwa ga ubansa. Ina fatan fahimta. Sai a ce Muhammadu ibn Ismaila al-Bukhari. To in ka ji wannan mu a musulunci, to Muhammadu shine dan Ismaila, shine baban. Ina fatan fahimta. Abubakar ibn Abi Quhafa, to Abubakar shine dan Ibn Umar ibn Khattab, Umar shine dan Khattab, shine baban. Usman bin Affan, Usman ne dan Affan baban. Aliyu dan Abi Talib, Aliyu ne dan. To wannan shine tsari. Da haka wa'annan wuraren kamata na farko, musamman a makarantun mu, daina koya wani abun. In ma har za a lura, mu gaya wa mutane cewa lalura ta safa, tunda ka je ABU ko ka je, su ba za su ji magana ka zuwa ce maka so ne, ko ka je banki, ya kamata mu san muna to wannan fa ba tsarin musulunci ba ne. Muna da namu tsarin. Namu tsarin shine a fara kiran sunan ɗa sana kira sunan uba. Wannan shine namu tsarin. A ringa ga mutane su fahimci wannan, kar su ɗauka wannan abin daidai ne.
Kun fahimta? Sannan bai kamata a rena wani abubuwa ɗin ba. Su yanzu za su yi dasa an shi wannan namu tsarin? Kaga wanda zai ce to menene a cikin wannan matsalar? Abin da ke ciki shine ya saba tsarin da Qur'ani ya zo da shi, ya saba karanta wace ud'uhum li abaihim, ya saba haka din. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah shi kyauta, Allah kyauta. Wani abu ya faru a nan makarantar wani lokaci can, aka turo mun da takarda rubuta wane a rubuta kaza a fara da surname. Na ce a ba zai yiwu ba, wannan ya saba karanta mu ta da'awar salafiya, sannan kuma bin nas wa bil akhas ya saba karanta da malam Albani din yayi, ya saba karanta da malam Albani. Na reference da ƙasar din da malam wannan jawabi din. To amma a lokacin ana ganin ai ba wani abu ne kawai za a yin haka. A'a, da haka ake narkewa a zama wata al'umma daban. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan abun da kake rena, kana rena kana, shine yake zama yake taruwa ya zama ta illa. Sai a gari gaba ɗaya duk abin da kuka sani musallamat a na rayuwa na addini, sai a waga sai a canza muku, sai ku zama wata al'umma daban, ba wanda kuka sani ba, wanda aka san ku da ita ba, ba aqidar da aka san ku da ita ba, ba addini, ba ɗabi'a da al'adu da aka san ku da su ba. Ina fatan fahimta. Kuma na faɗa wannan abun, su waɗanda muke magana muna counter mai cewa ba daidai ba ne ɗin, dan Allah za su anshi abin da muke yi? Yaro ne feje zai shiga makaranta secondary school, sai aka ce mashi wai sai aske gemu. Kun fahimta? To abin tambaya, me alaƙar gemu da karatu? Eh, abin tambaya, me alaƙar gemu da karatu? Shin gemu yana hana a fahimci karatu ne? Tambaya, gemu na hana a fahimci karatu? To me yasa za ce sai mutum ya aske shi? Gemu yana cutar da wani ne? Me zai sa sai a ce sai aske? Kuma bakar musulmai ne fa wai. Ina fatan fahimci wannan abin. To kaga idan aka tafi muka ce to tun da lalura wani abin shi ka aske din shi kenan, duk yaran mu sai su gari ba su da gemu kenan. Ina fatan fahimta. Sai zama wata doka ta zama zaunauna cewa mutum zai shiga makaranta ba za a bar shi da gemu ba. Sai zama kenan kamar halas ne ma aske gemu din. Bayan malamai sun ce aske gemu fasikanci ne, aske gemu daga cikin fasikanci. Yes, saboda annabi ya ce ku bashi, mun kanta da ku a cikin Sahih Muslim, ya cin Bukhari ce ku bar gemu ku saka wala, amma gashin baki ko dai ku cire gaba ɗaya ko ku sai sayi shi. Da haka wal amru yaktadi maza al wujub. Kuma ko da arne ne kai, ai annabi Isa an ce yana da gemu, annabi Musa yana da gemu, dan uwansa Haruna da gemu. To amma me zai sa sai a ce sai an cire gemu? Ina fatan fahimta. Sannan idan ka zo da shiga irin taka ta musulmi, ka ce kana son yaron ka ya sa doguwar riga misali, in zai zo makaranta, sai ce a sai ya cire, ya sai ya tokin ake cewa ko sai ya yi zanzaro, ya sa belt, sannan ya sa necktie. Dan Allah ga mai amfani necktie a rayuwa? Wallahi ni ban sani ba ne, in akwai wani amfani da ke shi a gaya mu. In banda takalidanci yana da shi ne, in banda takalidanci, banda ma in ana faɗa ka sha wuya. Ah, to malam, na ga mutum da kita muna faɗa ba kauri zan samu na kita ɗin ban shaƙe shi ko ba haka ba, in ta duka malai na ƙwarin ƙwace shi, kuma kafin ya ƙwace dai ya riga ya sha wuya. To amma taqalid ne kawai, bari mu koyi da mutane irin abin da ke cewa la tattabi'unna sanan man kana qablakum, shine kawai ke faruwa da mu a yanzu. Shine da an gani sai idan mai makance sai a takalidanci, shikenan duk wani abu sabo abu ba za mu auna namu da muke da shi ba. Ni wallahi ina ganin wannan shigar da aka yi tafi kowace mutunci. Allah, Malam Abubakar Imam, Allah ji kanshi da rahama, da ya je Ingila yana littafi mai suna Tafiya Mabuɗin Ilimi, littafi mai daɗi, ka sai yana da barkwanci. Malam Abubakar Imam ya ce da ya je Ingila su annaman da Azikiwe su waye sun sha nectar sun matse da kwat. Ya ce da aka je kwanta littafin tura Ingila kawai sai suka koma kawai sai shi ake kallo, saboda ya sha 'yan Morocco, ya sha rawani, ya sha jallabiyar shi, irin jallabiyar nan, kun gane 'yan Morocco, 'yan Morocco ake cewa ko 'yan ina ce, doguwar nan haka, irin kamar ta alƙalan Misira ɗin nan, ga rawani haka. Ya ce sai zuwa ake ana ta kallon shi.
Ana ta bayani, sai zama shi ɗin da ya yi maintaining al'adarsa sai ya fi wa'ancan muƙallidai ɗin farin jini a wajen, sai aka fi ba shi respect a cikin wajen, har ma zama shi ake ta tambaya akai, yana bayanin irin yadda ya samu kima sakamakon maintaining culture ɗin shi. Ina fata kun mutu wannan abu. A littafin ne yake cewa zan rubuta littafin nan, amma ya ce ya yi shawara, ya ce abubuwa na bajinta suka faru zai rubuta, amma wasu ce kai ya rubuta, kai bi kansa. Na ce kai, sun mana asara, saboda mutum ne da ya tara a lot of experience. To mu ma ya kamata in haka ne, yawwa, a ringa mana kara, tunda a garinmu ne Hausawa. To duk wanda zai zo, ko in ya ne kowa zai shiga makarantar mu, sai a ce sai ya bar gemu shi ma. Al'adar mu kenan, kuma doguwar riga zaka sa, ko a ce jallabiya da hula. Eh, da jallabiya da hula ana iya karatu, kai ba da hula ba, da rawani. Ka je ka karanta ajujuwan su Sardauna, irin hotonsu na daɗin nan, ka gansu da rauna da babbar riga, ana karatu, ana class. Wasu ma gasu a gindin bishiya ne, ba wani AC, ba wata fanka, ba komai, amma suka iya turancin da ba ku iya ba. Ina fatan fahimta. Suka iya kwato Najeriya a hannun Turawa. Yanzu ku a hannun yan uwanku yan Najeriya ma suna zalunta, kun kasa kwato ta. Haka ne ko ba haka ba? Billahi ba dan Allah Turawa suka ba ƙasar nan ba, sun sha fitina ne. Su wajen Malam Sa'adu Zungur, su wajen Malam Aminu Kano, su wajen wane ne wancan banufan da wancan dan, haka suka dame su rubutu. Ba kashe Sa'adu Zungur suka yi ba? Ai poison in shi suka yi, amma yana kwance ba su zauna lafiya da shi ba. Kuma in shekara nawa a lokacin ba ɗan shekara 40, 20 da kaza, 30 shine kawai su kenan. To da wannan bokon suka, amma ga kunan gaba ɗaya an sa fanka, an yi wani, an ta turancin, kun kasa komai, an rikita Najeriya, ta zama ba kwa jin daɗin ta, amma ba abin da aka yi. Ko kuna jin daɗin Najeriya? A tambaya ne, kuna jin daɗin ta? Sai gwamnoni su suna jin daɗi, gwamnoni suna jin daɗi mana, tunda ana ba su biliyoyin kuɗi suna shiru, ana tatsar hanjin, ana tatsar jinin talaka, ana miƙa masu, shi kuma talaka ko oho. Wallahi sai ka rasa me ake yi. A ce a ba gwamna biliyan 30, ai ya kamata gari dan motsa. Wani wata a ƙara turo masa, ta turowa shi kenan. To abinda muke cewa shine, jama'a, abubuwan da suke na addini kakkare na ka ce ita wannan ai malamai sun ce bai wuce mustahabi ba. A'a, wannan mustahabi idan ka bar shi shine zai zuwa kwatar ka bar haram din, ka bar wajibi a tare da kai. Da haka abin da muke ba da shawara shine makarantunmu da muke buɗewa na boko, mu ringa practicing na gwargwado abin da shafi addinin mu. Haka makarantar mu ta Mal Albani nan wajen Albani Science Academy, yara dogayen rigansu suke zuwa da hulunan su. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan su zo su yi karatun Alkur'ani, su kaza, su kaza. Amma a unguwarmu lokacin da na teaching practice, haka muka rikici da wani baka tafe. Wai a rana a lokacin ne ya ce wai sa necktie dole ne da zanzaro. Na ce a ina? Na karanta harkar education, abin da yake nan lokacin na NCE ne ma. A wanne waje educational management, a wani curriculum ne aka sa shi? A wanne waje aka sa cewa sa ƙananan kaya da necktie dole ne? Ina fatan fahimta. Aka rikici lokacin, dole shi haƙura. To amma ku ba kwa son rikici ne. Kowa na tsoron kada ya magana, kada ya bakin jini, kada a ce dan me kaza kaza kaza. Wallahi sai kun tashi kun zama irin su Sa'adu Zungur, sai kun zama irin su wane, irin su Sardaunan, kun zama irin su Malam Aminu Kano, sai kun zama kun tashi kun tsaya akan haƙƙinku, irin su wannan mutum ma Nasir Irfa'in nan, sai kun tsaya tsayin daka akan haƙoƙinku. Amma kuka shiru kuka lankwame, shikenan sai a tafi a bako a baya. Allah kyauta. Da haka abin da ke daidai shine ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. In za ku kira mutane, ku kira da sunan iyayensu. Kada a kira mata da sunan mijinta, a kira ta da sunan babanta. In za ki cike, ki cike da sunan babanki ne. Ina fatan fahimta. Idan kuma Allah ya ba mu iko a majalisu, sai mu soke mu ce to mu musulmai, su kam tura 'yan kudu da kafarai su amfani da surname ɗin su fara, amma mu musulmi ka'idar mu shine za mu amfani da sunan babanmu. Shikenan, sai a doka guda biyu a ƙasar.
Ina fatan fanta can su yi da su, mu mu ce sai su yi namu ba, amma su ba mu yi namu mana. Ba dole ya za ce dole sai mun yi nasu. Kuma an ce muna da yanci. Ina yancin? An ce muna da yancin addini, muna da yancin kaza, to mu an tauye mu a nan wajen. Malaci qala haddathana Ali qala haddathana Bishr ibn Mufaddal qala haddathana Khalid ibn Dhakwana an Rubai bint Mu'awwidh qalat dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama gadata buni alayya fajlasa ala firashi kamajlisika minni wa juwariyatun yadribna bid-duffi yandubna min qutil man qutila min abaihinna yawm Badr hatta qalat jariyatun wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama la taquli hakaza wa quli ma kunti taqulina. Wannan hadisi ma la samu daga Aliyu maiwa dan Abdullahi dan Madini kenan, yace haddathana Bishr bin Mufaddal, dan Mufaddal bashi hadisi da Khalid bin Zakwan daga Ar-Rubayy bintu Mu'awwidh, tace qala, tace dakhala ala nabi, dakhala alayya an-nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi shigo wajena gadata buniya alai, lokacin wayar garin da na tare, shine gadata buniya alayya, wayar garin da na tare a gida, fajalasa ala firashi ka majdika minni hadha, da ya zo a matsayin bako sai zauna akan shimfiɗa ta kamar yadda ka zauna ɗinnan, take ba mai bala, take ba Khalid ibn Zakwan kenan. Wa juwairiyatun yadrina bidufi, yan mata suna buga duffa, wato wata irin nau'i ce ta ganga, yandubna man qutila min aba'i ne yawan Badar, suna kiran annadbu shine faɗin kyawawan siffofi na wanda ya mutu. Kun fahimta ko? Shine faɗin kyawawan siffofi na wanda ya mutu. To yandubna man qutila min aba'i na yawan Badar, suna faɗin siffofi kyawawa na iyayensu wanda aka kashe a ranar yaƙin Badar. Suna ta magana, suna waƙa, baban wance wane wane ne, mutum mai ciyar da talakawa, mutum mai kyauta kaman hadarin kaman wane, suna ta faɗa. A'a, hatta qalat jariyatun, da waƙa ta waƙa sai wata yarinya ta ce wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin, sai mu da annabi ke cikin mu wanda ya san abin za a yi gobe, ya san gaibu kenan ko. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo ce da shi la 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 taquli hakaza, kar ki faɗi wannan magana, wa quli ma kunta qulna, amma abin da kika ringa faɗa a baya sai ki ci gaba da faɗa cewa wane ya shahada, wane shine fara kai farmaki, wane kaza da kaza da kaza, je ki ci gaba da wannan labari din, kina wannan waƙa, amma ki dakata da faɗin wannan kalma, bai halasta ba. La haula wala quwwata illa billah. To kun ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Wannan mata mai tayi a larabci kenan cikin addini, alguluwu shine zakewa da wuce iyaka. Waka te waƙa, waƙa te waƙa, da ta duba manzon Allah ta ga girmansa ta girman, sai ta bar ta bashi wani matsayi. To amma ta cewa matsayin nan ba na manzon Allah ba ne, sai ta faɗa ta ce ai manzon Allah ma ya san gaibu, abinda za a yi gobe ya sani. Manzon Allah ce dakata, ki daina faɗin wannan, ci gaba da wancan, domin wannan ba haƙƙina ba ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Don haka a bisa wannan hadisi dan kawai da muka tsaya, akwai abubuwan lura da yawa. Abu na farko shine guluwi, wato da yawa cikin mawaƙa suna samun guluwi a cikin waƙe-waƙensu. Ina fatan fahimta. Gashi wannan tun a zamanin Allah ta fara wannan abun har ta yi guluwi a cikinsa. Da yawa kuma akan same su suna da ƙarancin ilimi. Kun fahimta? Mu a nan Najeriya ga akwai guluwi. Bashir dan Musa yau manzan Allah waƙa, amma sai da ya guluwi a ciki. Busiri yau manzan Allah waƙa, sai da mene? Sai da ya guluwi a ciki. To haka masu waƙe da zaka samu da yawa lokacin akwai guluwi a cikinsa. Don haka guluwi a cikin musulunci haramu ne, bai halarsa. Guluwi ko dai zaƙewa wajen tabbatarwa, ko kuma guluwi wajen naƙasawa, wajen baka tabbata ba kana rage matsayin abin sai ka samu ƙasa-ƙasa. Na'am.
Na rikice a inda kake cewa yanzu ga malam wannan guluwi ɗin da kake magana. Ai akwai wasu mawaƙan na Larabawa kamar irin littattafai da muke karantawa na Witiriya da Ishiriniya da sauransu.
Akwai irin waɗannan guluwi ɗin a ciki.
Na'am.
Me za ka ce dangane da su? Saboda kaga ai muna
Su ne ai nake sharhi yanzu din. Su waɗannan waƙe-waƙen su ne wanda suke akwai gulu a ciki, suna da yawa. Abu Siri akwai wannan abun, ina fatan fahimta. Cikin ashiri ne akwai irin wani abubuwa, cikin Wutiriya, su Daliya, duka zaka samu irin waɗannan wuce iyaka da zake wajen siffanta manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. To abin takaici shine ba in ka ce a nan wajen an yi guluwi sai a ce mene? Ba ka san manzon Allah. To yanzu nan da aka yi guluwi manzon Allah ya hana, shi ma bai san kanshi ne? Shi baya san kanshi ne? Ina fatan fahimta. Kuma wannan guluwi yana ga cin abu mafi daɗi a wajen 'yan bida'a, yana ga cin abu ne mafi daɗi a wajen 'yan bida'a. Ka duba cewa aka yi wannan igir mata Dahiru Bauchi, cewa ta yi da ta zo ta tada shi yanayi ya canza. Mai annabi ya ce idan za a mutu a faɗa, laƙinu mautakum la ilaha illallah. Amma ita ta wuce nan sai ta ga bari ta ja mai baituttuka na san manzan Allah, ana yaban manzan Allah, na yaban manzan Allah. Wannan guluwi ne. Ga abin da annabi ya ce ki ce da shi, watakila ta faɗa mashi ya kama wannan ya cika da shi, bai fi mai a ja mai baituttukan ba. Ya shugaba, ina fata kun binci wannan abun, ko ku ji ba? Malamai suka ce asalin shirka da kake ganta a bayan ƙasa, guluyi a wajen mutanen kirki kawo shirka da a duniya. Algulu fi salihina, kai sai da Allah ce ya bari ya Ahlul kitabi la tagalu fi dinikum, kada ku zaki a cikin addininku. Guluyi ne yasa aka ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne. Dan da suka ga yana magana yana tsimman goyo, suka ga abubuwa, suka ga abubuwa, suka ce kai, wannan ya wuce annabi, ya kai dan Allah. Guluwi yasa suka faɗi wannan abin. Guluwi yasa aka fara gina kabari a cikin masallaci a kartu ƙasar Suratul Kahfi, lanattakhidannahum alaihim masjida, saboda sun ga wannan shekaru 300 ba su ruɓe ba, kaza da kaza, kace ka ai wannan kawai me za a yi masa, kace a gina masallaci a kabarin su. Duk gulu ya kai wannan abin. Shi kuma shigar da masallaci kabari cikin masallaci zari'a ce ta shirka ga Allah madaukakin sarki. Da haka malam ka khawarijanci guluwi ya haifar da shi, khawarijanci guluwi ne. Murji'anci wanda suka ce shi ma guluwi ne. Da haka guluwi abin da ke daidai a shari'a musulun shine tsakaitawa. Abin da kuma zai taimake ka kakka samu kakacin guluwi shi da farko ka zama kana da ilimi, kana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bibiyar karatuka malamai wanda suka aka sanar da sabati akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana taimaka maka wuce guluwi, domin jahilci na ga cin abin da ke kai mutane zuwa guluwi. Allah shi kyauta. Jama'a kuma ci wani abin ko? Sannan akwai abin da kamata lura a nan wajen. Ana zargin mu, har wani malami yana zargin Ahlus sunna wai ba su yi manzon Allah bai tattuka da yawa ba. Malam Amin Daurawa, wai mutumin da ya rubuta baiti dubu kaza da kaza kaza da kaza ko baiti 100 kaza abin nan. Yaban manzon Allah abu ne mai kyau, ina fatan fahimci wannan abun. Amma yi masa kasidoji ba shine asalin abin da aka fi so ka yi tsakaninka da manzon Allah ba. Abin da aka fi so tsakaninka da manzon Allah shine da'atu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wajtinabi ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'badallahu illa bima shara'a. Abin da ake buƙata musulmi kenan. In kana ganin shi ne baitulka shine san manzon Allah, abin da ban mamaki da rayu wannan magana fa, ina fatan fahimta. Idan ko da baituttuka shida su shine san manzon Allah, ai sabai da yawa waɗanda suke ƙaunar manzon Allah cikin jikokinsa da kuma sabon suka zauna da shi, baiti nawa suke da shi? Da Alfazazi da ke da wannan ishiriniya, da Busi da ke da wannan abin nan Alburda, da wancan da ke da Daliya dan Nasir, da wancan da duk wanda suke da wannan baituttuka din, da su da Abubakar ya fi son manzon Allah. Manzon Abubakar baiti nawa ke da shi wa manzon Allah? Umar baiti nawa ke da shi na manzon Allah? Manzon Allah wanda suka yi manzon Allah a biya din a cikin sabai sun kai darajar waɗanda ba su baitutuka din ba? Su amma masu baiti din ba Ka'ab bin Malik ba ne, su Hassan bin Sabit, su Abdullah ibn Rawaha, To wayannan duka sun kai waɗanda ba su da baituttukan? Eh, to ta ya Daura za ka mai da yin baituttuka shine ma'aunin wanda ya fi son manzon Allah? Alhalin wanda ya wannan baituttuka ɗin kuma la yuɗi illaha wa la yuɗi rasula. Idan aka ce ga yadda manzon Allah ce, ga yadda Allah ce, shi kuma zai wani wajen daban. Idan ka ce mashi annabi ya ce kar ku bar wando ya wuce idan sawu, wanda ya bar wandon shi ya wuce da sawu to finnari, sai ya ce maka a'a, to ai wannan abun, ai to wannan abun Abubakar ma, annabi ya ce maka za ka cewa Abubakar shi ma, ai Abubakar ma gashi ya bar wandon shi na wuce. Ƙarya ne, Abubakar bai bar wandon shi na wuce idan sawu ba, ƙarya ne. Hadisi na cikin Bukhari, za mu karanta. Abubakar abin da yake cewa shine wando na mutum ne, Abubakar a sifar siririn mutum ne, da haka kwarjallan bai zama, sai ya ce yastarki illa an ata ahadahu, yana saɓule min sai na ringa gyarawa. A sha Abubakar bai ba wandon shi wuce idan sawu ba. To ko da Abubakar ya bayyana idan sawu, sai ya inkari ai alƙaulu, ko da manzon Allah ka samu an ka sami ta'arudi, ga ƙauli ga fi'ili, ana gabatar da ƙauli ne. To wanda shi ɗin aka ce a bar gemu, zai ce maka gemu al'ada ce, fuskar shi duk ya siɗe. Shi kuma wannan Ahlus sunna ya bar gemu dan annabi ya ce ya bar gemu, ya bar wandansa, ya ɗage wandan saboda annabi ya ce ya ɗage wandansa. Ina fatan an fahimci wannan abun. Duk wani abu da annabi ya ce a yi kar a yi, yana ƙoƙarin ya yi. Manzo Allah ce bari, yana ƙoƙarin ya bari, amma shi bai baitutuka ba. Duk abin da annabi ya faɗa ya gasgata a kai. La taɗaruni kama adata nasar bin Maryama, bai da azzaki akan wani abu, duk ya kula da wani abubuwa din. Amma wancan saboda ya yi baituttuka 200 ko ya baitutuka guda 2000, amma ya ƙi ɗa'a ga manzan Allah cin wani abun, sai ka kwatanta ce sai an nuna cewa wannan ya fi wancan mai ɗa'a ga manzan Allah din. To Allah cewa ma arsalna min rasul illa mene? Illa li yuta'a bi iznillahi ne. Duk manzon da aka yi ko ɗa'a ake nema karan farko akan kenan. Da haka yin baituttuka da waƙewa ba shine ma'aunin gane son manzan Allah ba wallahi. Haba malam Daurawa, ga Alfazazi ya rubuta ba Alfazazi a Shifa, alƙadi ya faɗa ce alamatu mahabbati. Haka nan don suke bayanin alamomin son manzan Allah, me suke cewa? Ittiba'u sunnatihi. Haba, ina hankali tafi? Mutanen kai ka san ba sa bin sunnan manzan Allah, hasali faɗa suke da ita ta shirkiyat, bid'iyat, shirka ce da su, bid'o'i ne da su, abinda hajas kenan da ɗaure shirka gindi. Yanzu ɗazu nake kallon wani bidiyo, wata yarinya tana, watakila kuma wani a Facebook, tana cewa wallahi tallahi in ya mal Ɗahir Bauchi bai mutu ba, shi ya ga dama ya tafi, wane ne wane ne kaza. Wata kuma ta ce su dai Inyasu shine Allahnsu, shi suke bautawa, har tana waƙa Barhama shine ubangijin su, wane ne, suna ta wannan baka. Kuma shine su sauran sun yi shiru. Idan ɗanka ya je yana zagin wani a gabanka sai kai shiru, yadda ce ko rashin yadda? Ina fatan fahimta. Suna wannan kalmomin shirka, suna wannan abubuwa ɗin, sauran manyan ba su hana ba, sun ja baki sun yi shiru. Wallahi wannan su ne aƙidun duk wanda ya ce maka shi ɗan faila ne, wannan mugun aƙida ce a zuciyarsa, in dai ɗan faila ne da gaske. To wa'annan mutanen saboda sun yi baituttuka, sai su mutanen suke tabbatar tauhidi, suke za kan tauhidi, suke za kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, sai a ce sun fi son manzon Allah, har ai masu gorin baituttuka. To kuma duka aje wannan, duk baitutukan da malaman suka kantar da muna aqida, su kuma menene? Su ba yabo ne ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama? Ina fata an fahimci wannan abu. Da haka yin baiti ba shine ma'aunin so ko ƙiya ga manzon Allah ba, amma wanda Allah ya sauƙaƙe ke da ƙwarewa harce, don kun san ita waƙa ƙariha ce. Wani Allah ya bashi yanzu ya zauna sai rubuta, wani kuma sai ya wahala, wani kawai irtijala ma sai ka ji yana yin ta. Idan mutum ya waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu laifi. Abin da cike muku da shi shine ɗaya da cikin mu na Ahlus sunna, ƙasar Saudiyan da ake zargi cewa wai ita wai ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da 'yan Denmark suka katun ɗin manzon Allah ɗin nan, a lokacin Saudiya ya zama na musamman Cewa menene za a wajen ba manzan Allah kariya. Daga cikin abin da aka zaina za shine har da waƙe manzan Allah din. Aka sa gasa da kuɗi masu yawa, matasa jami'ar islamiyya jami'ar daga ko ina aka zo ana baitittuka na waƙe manzan Allah da yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To abin da ya ba maku mamaki, wanda ya zo na ɗaya a wannan gasar shine ahlus sunna ne, ɗan salafiya, ɗan Najeriya, ɗan Zaria kuma, shine Muhammad Jamil Sadis. Ina fatan fahimci wannan abin. To kenan mun je gasa ta duniya, ko ba haka ba, a wajen yaban manzan Allah da baitittuka, duk me yasa baka ga wannan ba? Ina fatan fahimci wannan abin. To da Allah ya kamata fa sunnan nan fa ita ce fa daidai fa, ita ce kuma koma wallahi, ita ce kuma matsira wallahi tallahi. Allah samu dace. To yau karatun ba a ja da yawa ba, an fahimta ko? Amma wallahi muna ganin su musu abubuwa ne, dole matasa sai an tashi an yi karatu. Amma ƙurar da ke tasowa, Allah kyauta, sai mun haɗu karatu na gaba. Wannan magana sai na shigar da idan kasa ya cika ne, bai kamata fa haka nan ba. Amma ko ta ƙura da dole sai mun yi bayanin ta. Allah samu dace. Abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada. Laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka tsare mu da tsarewarka. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.